Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya sake raya mu muka shaida wannan wata mai albarka, watan Alƙur'ani, watan bautar Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Alhamdulillah, mu mun shaida, mun halarci wannan wata mai albarka, kamar yadda na baya ya wuce, wanda da yawa daga cikin 'yan uwanmu da suka shaida wancan watannin ko watan na Ramadan, Allah bai ba su iko sun halarci wannan ba. Cikin ikon Allah, yanzu gashi mu mun halarta. Muna ma 'yan uwa da al'umman musulmi baki ɗaya barka da shan ruwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya sa mu zama cikin 'yantattu a wannan wata mai albarka. Lalle, kamar yadda muka saba tunatarwa da faɗakar da al'umma musulmi, mu sani cewa ibada a cikin wannan watan yana da matuƙar muhimmanci, musamman aikin yin umara. Sannan kuma na daga ciki ibada mai muhimmanci, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mutum dama, ya aikin hajji, ba don komi ba, domin falalarsu da matsayinsu a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala ta wajen gafarta zunubai da kuma ansar addu'o'i na bayi na bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ga wanda suka yi ainihin wannan addu'a a cikin wannan lokaci. Kamar yadda muka sani a hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yin aikin hajji da yin aikin umara suna kankara zunubai da suke a tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa: alhajjul mabrur laisa lahu jaza illa aljanna. Aikin hajji wanda aikin ɗa'a, biyayya da jin tsoron Allah yayi yawa a cikin shi, baya da wani sakamako sai gidan aljanna. Ya kai alhaji, ya kai wanda ya niyyar yin aikin hajji, ka sani cewa babu wani aiki kai tsaye a duniya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna cewa idan kai aikin nan yanda ya kamata, yanda yake daidai, baka da wani sakamako sai gidan aljanna, kamar yadda ya bayani na aikin hajji. Shi yasa, ya kai alhaji wanda ya niyyar yin aikin hajji ko yin umara, muna kiranka, muna faɗakar da kai akan ka yi iya ƙoƙarinka kaga ka tashi ka koyi aikin hajjin nan ko ka koyi aikin umaran nan, domin mi ka yi shi yadda ya kamata. Idan baka san hukunce-hukuncen aikin hajji ba, baka san wajiban aikin hajji ba, ko baka san wajiban yin umara ba, baka san yadda ake yin harama ba, ko yadda ake yin niyya, ko yadda ake yin ɗawafi, ko yadda ake yin sa'ayi, ko abubuwan da ake faɗi da ayyukan da ake yi a Muna da Arafa, ta yaya za ka iya zama aikin hajjin nan naka ya zama aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe? Saboda haka shi yasa muke kira ga 'yan uwanmu alhazai maniyata daga wannan ofis na hukumar alhazai ta ƙasa, Ofis wanda yake kula da ilmantar da alhazai da wayan masu da kai, ƙarƙashin jagorancin shugabanmu a Sheikh Imam Sa'ad, wanda yake mataimakin darakta ne a wannan ofis, muke kira ga al'umman musulmai, duk wanda ya niyyar aikin hajji to ya yi ƙoƙari ya ga ya nemi ilimi da zai yi aikin nan yanda ya kamata, domin aikinsa ya dace da ainihin ladar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawari ga wanda ya aikin hajji ko umara yanda ya kamata. Kamar daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya niyyar jihadi saboda Allah ko aikin hajji ko yin umara, to ainihin addu'ar su karɓaɓɓa ce, sannan kuma duk abin da suka roƙi Allah, Allah zai ba su. Allah ka amshi ibadojinmu, Allah kuma ka ba mu ladar yin aikin hajji da umara ya zama sakamakon shi aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Zai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.